Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban rundunar dakarun sojojin Najeriya, Laftanar Janar Ibrahim Attahiru, ya yi hatsari a jirgin yaƙin rundunar dakarun sojojin saman Najeriya a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya kuma ya mutu. Jaridar BBC da Daily Trust sun rawaito labarin. Takaitaccen tarihin tsohon hafsar rundunar dakarun sojojin saman Najeriya, Laftanar Janar Ibrahim Attahiru. An haifi Laftanar Janar Ibrahim Attahiru a ranar 10 ga watan Agus na shekara ta 1966 a Duka da ke ƙaramar hukumar Kaduna da ke arewacin Najeriya. Kuma ya halarci cibiyar horar da rundunar dakarun sojojin Najeriya ta NDA. Laftanar Janar Ibrahim Attahiru ya riƙe mukamai da dama bayan kammala karatunsa, waɗanda suka haɗa da aiki a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya a Saliyo da aiki da rundunar ECOMOG da ke Liberia. Ya kuma riƙe muƙamin kwamanda ta bataliya ta 146 da ke Bakasi da Brigade na 13 da shugaban rundunar yaƙi da Boko Haram da babban kwamandan runduna ta 82 kafin naɗa shi a matsayin shugaban rundunar dakarun sojojin Najeriya a shekarar 2021. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsa da sauran kafatalin al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Ya hayyu ya mu, ka sa idan tamu ta zo mu cika da ke da imani. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu masu tushe da inganci tare da asali, za a sanar da ku kai tsaye. Mun gode da zuwa wannan tasha ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.